Manchester City ta amince da ɗaukan ɗan wasa wato Jeremy Doku, sannan kuma PSG na son ɗan wasa Mbappe ya tsawaita kwantaragin sa ƙungiyar. Manchester City ta amince da dukkan sharuɗan ɗaukan ɗan wasa wato Jeremy Doku wanda aka gindaya mata akan ɗaukar sa da kuma ƙungiyar ta Rennes ta sanya akan ɗan wasan a cinikin da ya kai kusan kuɗi fa miliyan 51. West Ham ta amince da yarjejeniyar fam miliyan 85 da Manchester City ta gabatar mata a wajen sayar da ɗan wasan nan nata wato Lucas Paqueta, kafin daga bisani kuma yarjejeniyar ta watse sakamakon binciken da aka yi wa ɗan wasan. Bayern Munich da Liverpool dukan sun nuna sha'awarsu akan ɗaukar ɗan wasan Ingila nan wato Kevin Phillips mai shekaru 27 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Brighton ta kusa kammala ɗaukar ɗan wasan Lille ɗin nan ɗan ƙasar Kamaru wato Carlos Baleba mai shekaru 19. West Ham ta miƙa tayinta kusan na fan miliyan 35 ga ɗan wasan Bournemouth ɗin nan wato Dominic Solanke. Har yanzu dai Paris Saint-Germain na fatan shawo kan ɗan wasa Kylian Mbappe domin ya tsawaita kwantiraginsa a ƙungiyar. Bayan ɗan wasan da ƙasar Faransa ya gana da wakilan ƙungiyar a Qatar, duk da cewa ana raɗaɗin cewa zai koma Real Madrid bayan kwantiraginsa ya ƙare a kakar baɗi. West Ham ta tattauna da Sevilla akan ɗaukan ɗan wasan Morocco na wato Yusuf El Nasiri mai shekaru 26. Ita kuwa Chelsea ta amince da yarjejeniyar fan miliyan 14 akan ɗaukan ɗan wasan nan na New England Revolution kuma mai tsaron ragar Serbia wato John Petrovic mai shekaru 23. Fulham na fuskantar sabon gogayya akan ɗaukar ɗan wasan Chelsea nan wato Callum Hudson-Odoi bayan Everton da kuma Nottingham Forest sun shiga rigirgin sayan ɗan wasan. Chelsea na cigaba tattaunawa kan musayar ɗan wasan nan na Arsenal wato Folarin Balogun ayan ɗan wasan na ƙasar Amurka ya amince da ƙa'idojin ƙungiyar. Fulham ta shirya tunkarar Tottenham akan ɗaukar ɗan wasan gaban na Najeriya wato Gift Orban mai shekaru 21 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gent da ke Belgium. Lazio ta sake buɗe tattaunawa da Tottenham akan ɗaukar ɗan wasa mai tsaron ragar Faransa nan wato Hugo Lloris.